Kammala haƙa kabarin babban malamin Sheikh Dahiru Usman Bauchi kamar yadda ake ta shirye-shirye na wato binne babban malamin Sheikh Dahiru Usman Bauchi bayan rasuwarsa a ranar Alhamis da daddare. Haka zalika kuma a yanzu haka ana shirin wannan wato jana'iza ne a gobe ranar Juma'a da misalin ƙarfe 11. Shine dai labarin da ya fi karaɗe shafukan sada zumunta, duk da kuma akwai labarin da ke cewa bayan sallan Juma'a, to amma dai labari mafi ƙarfi shine ranar wato ainihin Juma'a da misalin ƙarfe 11, wanda ya daidai da 28 ga wata na wannan wata na Nuwamba, wato na Bature kenan. Haka zalika ɓangare guda kuma wato gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya tabbatar da wato ta'aziyyarsa da kuma miƙa ta'aziyyarsa zuwa ga ɗaukacin al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya game da rasuwar babban malamin. Wannan shine abin da ke ɗauke da wato ainihin wannan bidiyo kamar da muka sani. Abu na gaba shine da muke so mu tattauna shine yadda mutane ke ci gaba da nuna alhininsu, maza da mata, yara da manya, da kuma tsofaffi da dukkanin ɗaukacin al'ummar musulmi, musamman masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman wato ma'abota Alƙur'ani. Kamar yadda muka sani, dan wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi mutum ne wanda ya kafa tarihi da a duniya ana ji da shi ƙwarai da gaske a fannin kafa tarihi akan hidimta ma Ƙur'ani. Wato kowa akwai irin salo da kuma himmarsa cikin abin da ya dinkara yake kuma kafa tarihi a kai, wanda in ya mutu ake wato ainihin nunawa. To shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi babban abin nunawarsa a tarihi a duniya shine da an ambace shi zaka ji ana tuna karantarwa na Ƙur'ani da kuma himmarsa cikin Alƙur'ani da himmarsa cikin wato ainihin musuluntar da al'umma da shiga lungu da saƙo na daban-daban ɗin ƙasar nan. An yi lokacin da Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana da wahalar gaske garin Allah ya waye ya sati guda a gidansa yana zaune ba tare da ya tafi wani ƙauye ko wani wajaje isar da addinin Allah ba. Ya yi karantarwa. Wannan dalilin ne yasa a sassa daban-daban na ƙasar nan kaf, ban cire ma kowane malami ba, wani malami ƙwaya ɗaya ƙwal tilo wanda yake da yawan makarantun Sheikh Dahiru Usman Bauchi na tsangaya wadda ake karatuttukan na Ƙur'ani. Wanda kamar yadda a bidiyon mu na baya mun faɗi cewa Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana da tarin gidaje, wanda waɗannan gidajen manya-manyan almajiran da ke karantarwa a makarantunsa su ke zaune da 'ya'yansu da matansu. Wannan yasa Sheikh Dahiru Usman Bauchi, kamar yadda na faɗi a bidiyon baya, hatta gwamnatin jihar Bauchi a cikin jihar Bauchi sai da ta dakatar da shi akan siye-siye da wato da yake yi, ya siyi wancan gidan, ya siyi wancan gidan, ya bada. Wanda a cikin tattaunawa da aka taɓa da shi, ɗan jarida yake ce mashi an ce kana da gidaje kuma kana da tarin gidaje masu yawa, wadda ta kai ga har sai da gwamnatin jiha ta ce a dakatar da kai da siyan gidaje. Ya ce ƙwarai da gaske wannan haka yake, amma ya gode Allah babu ƙwaya ɗaya daga cikin waɗannan gidajen da Allah ya bashi a sassa daban-daban na wannan jiha da wajen jihar nan inda ake haya. Gabaki ɗaya magana ce kawai ta tarin wato ainihin wato almajiransa da mutanensa da ke zaune, wadda babu inda yake amsan ko sisi kamar yadda ya faɗi. Wannan shine babban abin alfahari, ma'ana dai mutum ne wanda ya ƙaurin suna wajen al'umma da ke amfana da shi, ya yi hidima hidimtawa ta ƙarshen namba. Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya rahamshe sa ya sa ya huta. Daga nan nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kada a manta da idan aka fara zuwa wannan tasha, ayi ƙoƙari a danna mana subscribe a kuma danna alamar ƙararrawa, haka zai sa a samu dukkan bidiyon da muke ɗaurawa ko da yaushe.